Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja kashi na uku na marubuciya Fina, wato Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Allah ya datar da mu a wannan darare na goman ƙarshe. Amin summa amin. A zaune yake a cikin ofis ɗin shi sanye da kakin shi, yayi wani irin kyau. Gefen shi pistol ce da kuma system ɗin shi, har ma da sauran abubuwan sa kan tebur ɗin. Ya ɗaura kafafuwan shi da ke sanye da boot ɗin shi masu sheƙi. Kan shi a sama yana tunanin maganar shi da momin shi jiya. Ta shigo cikin ofis ɗin kamar yaƙi, ta buga ƙofar, jikinta sai rawa yake yi. Har sai da ya saurin miƙewa cikin hanzari ya janyo pistol ɗin da ke gefen shi. Ganin fuskar ta ya sa ya ji ran shi ya mugun ɓaci. Komawa ya zauna kawai ba tare da ya ce mata a cikin ki ba. Ta fara magana. Ka kyauta Muhammad. Na kira ka ya kai sau uku jiya ka ki ɗaga min waya. Bayan na faɗa maka zan dawo a jiya baka damu ba. Sannan dan wulakanci na iso ko ka neme ni. Anyway, na gano matsalar, wato aure kai Muhammad ko bayan tafiya ta, bayan kai min alƙawarin aure. Yanzu da halaccin da ne maka irin sakayyar da zaka biya da ita kenan? Ke da Allah ki mun shiru. Wani irin rashin hankali ne wannan? Ajiye ni kika yi? Auren ki nayi? Ko na ce ki jira ni ne zan aure ki? Na faɗa miki sai ke zan aura ne? Ta yaya za ki zo har cikin ofis ɗina ki riƙa min irin wannan zantuttukan? Kallon shi ta ce keke yanda yake mata masifa. Ni sa'an ki ne ma wai? Watan kin rena mana hankali ko? Kuma aure da kike magana. Shiru ya tare da ƙara matse fuskarsa. Ina yi auren, ki yi abin da zaki, kuma yanzu ki fitar min daga ofis kafin na rasa nutsuwata in ci mutuncin ki a nan wajen. Wani irin kuka ta fashe da shi kamar za ta haɗiye zuciya, ta juya za ta fita. Tana rufe baki ya ce tsaya. Cak ta tsaya domin ta yi tunanin haƙuri zai bata. Ki fita daga rayuwar matata, ki fita daga rayuwar gidana. Da gudu ta fice babu kowaye. Duk inda ta wuce yaran shi kallonta suke yi domin kowa ya santa da shi, kuma sun san irin yadda oga ke mugun ji da ita. To yau kuma me ya faru? Tana ficewa ya zauna kan kujera yana fitar da wuce kamar kumurcin maciji. Yana tunanin kowace shegiya ce ta shigo mai gida har Zubi ta ganta. Zai ci uban Emmanuel yau, sai ya kulle shi dan uban shi. Ya san da shi aka haɗa baki. Bai so ya mazubi haka ba, amma ai ta san baya son mace ta yi mai gadara da rashin da'a, shi yasa ya mata haka. Amma zai lallashe ta ne daga baya. Wayarsa ya danna, Ahmad ya shigo. Tsara mai ya koma gefe yana jiran umarni. Ka haɗa mun connection ɗin TV, ina so in ga wace ce a gidana. Ok sir, domin akwai connection da yake ganin komai da ke faruwa a gidan nashi. Abinka da zamani. Janyowa ya da shi gaban shi ya danna kawai ya fara dubawa abin da ya faru yau. Ahmad zara ido ya waje lokacin da bidiyon ya fara aiki. Goshin shi ya dafe cike da kaduwa. Wannan yarinya za ta kashe ni. Waye aike ta gidan oga? Emiya kuwa tagumi yana karewa ƙarfin halinta. Kallon mamakin ta yake. Abin ya mugun daure mashi kai. Oga, Ahmad ya faɗa bakin shi yana rawa. Zai ba shi haƙuri ya saurin ɗaga mai hannu tare da nuna mai ƙofa. Ya ce ya fita kawai. Jikin shi a sanyaye ya fita daga ofis ɗin. Shi kuwa ya kalli bidiyon ya kai sau uku yana maimaita shi. Dressing ɗin ta yake karewa kallo zuwa yanda ta baje mai a cikin kicin. Ta haɗa mai miya a nitsa cikin ƙwarewa da kuma tsantsan tsafta. Stop ya sa daidai lokacin da take jijjiga jiki a gaban Zubi tana zabga mata masifa. Ɗan ƙaramin bakinta ya tsirawa ido da kuma gashin idonta sun yi zaro-zaro yadda take zuba masifa tana jujjuya idanuwanta. Samun kanshi da jin nishaɗi. Karfe 2 ya bar ofis ɗin ya ce su tafi gida, shi ma bai san dalilin shi na son komawa ba. Kasancewar shi mutum mai son aiki baya son wasa ko kaɗan. Gefen mutane biyu kuwa sai zulumi suke yi don ba su san me ogan nasu zai yi ba yau, wato Ema da Ahmad. Motar suna tsayawa sojojin shi suka buɗe mai motar ya fito kawai ya samu kanshi da waigawa ƙofar gidan Ahmad ɗin. Ba kowa a gurin. Sai da gaban Ahmad ya faɗi domin ya san wa yake kallo. Yarinyar nan ta ja muni.
Gidan ya shiga, Emma tuni ya tsure tun jiniyar motar ogan nashi, dan ya san lokacin dawowar shi bai yi ba. Tun daga ƙofar falon ya cire rigar saman kakin nasa ya rataya a wani abin rataya kaya, ya zauna a kan kujera tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Ahmad na shigo mai da kayan shi ya nufi hanyar fita. Tsayar da shi yayi ba tare da bashi umarnin ya zubo mishi abinci. Kallon shi yayi domin bai yi tunanin zai ci abincin da ya ga Yasmin ta haɗa shi ba. Da sauri ya nufi kicin ɗin ya sami Amana sintiri hannunsa a sama. Daka mai tsawaye ya nutsu tare da bashi umarnin ya je ya shirya tebur ɗin oga. Sanin halin Emma yanzu zai kuma tafka wani shirma ya sa ya haɗa mai komai da kanshi ya zuba ya jera a kan tebur ɗin da ke gefen shi. Ya zuba mai komai tare da ɗauko mai ruwa mai sanyi har da coke ya ajiye a gefe. Sannan ya fita domin zuwa jawa uwar rigima kunne. Tashi ya zuba wa plate ɗin miyar idanu gwanin ban sha'awa. Miyar ba ta yi mugun yauƙi ba. Ya samu kanshi da ɗaukan spoon ɗin ya ɗiba ya kai bakin shi. Sai da ya rintsa idanuwan shi tsabar daɗin da ya ratsa shi. Bai san lokacin da ya shanye miyar tas ba tare da ko ya kalli tuwon semo ɗin da Emma ya tuƙa mai ba. Ya ɗauki ruwa ya kora, ya ji ya ƙoshi kamar ya ci wani abu mai nauyi. Gaskiya girkin hannun ta sirri ne da shi. Duk macen da ta san me take yi, ko ruwa ta dafa na ci to zaka ji shi daban. Ko ta kan Emma bai bi ba ya haye sama ya faɗa wanka. Emma na ganin ya tashi ya fito ya tattara kayan ya kicin da gudu tare da addu'ar Allah ya sa kai ya shiga hannun oga. Allah ya sa ya ƙyale shi. Ahmad ne ya shiga gidan shi, ya same ta a baje ita da yaronta a falo sai cin abincinta take hankalinta kwance, shi kuma ta jefa shi cikin halin zulumi. Gaishe shi ta ya zauna a kusa da ita tare da ɗaukar yaron shi. Ina Maryam take? An tana hutawa, bacci take, bari na kama abinci. Ta faɗa tana shirin miƙewa, ya ce no, zo mu yi magana Yasmin. Ya kira sunanta. Ta san kwanan zancen da haka ko a jikinta ta koma ta zauna tare da zabga mai na mujiya. Dariya ya ganin yanayinta. Yasmin, haka kike yi ko a school? Kallon ban gane ba ta yi mai. I, na ga kina da mugun ƙarfin hali ne, wanda ba haka Maryam take ba. Ita matata ba ta son fitina, ba ta son matsala. Amma ke na ga idan ma matsalar ba ta zo ba, da kanki kike zuwa ki kirawo ta ta zo. Ya Ahmad, na fa san me kake son faɗa, ta faɗa tana turo baki. Dariya ya kafin ya ci gaba. Na san kin san me kika yi ai. Amma so kike yi a kulle ni ne? Kin san laifin zai iya komawa kaina kuwa? Ogana ne kuma yarinyar da kika yi ma wulakanci baki san tsakaninsu ba. Oga Muhammad na matuƙar ji da ita, tana da muhimmanci a rayuwar shi. Ita kaɗai ce macen da ya daɗe da ita. Kuma nake sa ran zai iya aurenta, duk da ban san zuciyar shi ba, amma kowa ya san kusancin da ke tsakaninsu. To ni Ahmad ina ruwana da su? To me kika je gidan oga ɗazun? Ni fa taimakon Emmanuel ne. Ta mai bayanin yadda suka yi da shi yayi shiru. Amma Yasmin, duk barikin nan ki rasa wanda zaki yi zumunci da shi sai Emma. Kaji yayi, to sai wa kake so na yi zumunci da shi? Kuma sai in ki mai so na? A'a, ban faɗa ba, ni dai a kiyaye kar a ja min matsala da aiki na. Tashi ta kawai tare da duba saƙon da ya shigo wayarta. Wani murmushin mugunta ta kafin ta yi tsaki. Zan ci ubanki Mama Amla, sai na sa jininki ya hau. Dama ɗazu fitowar ta daga gidan MA ta yi karo da baban Amla, suka yi musayar namba, ya ce zai kira ta su yi da daddare. Ganin saƙon da ya turo mata yanzu ya sa ta ƙara ɗana tarko. Zan kira ki anjima mu yi face to face domin kin tafi da zuciyata har ma da muradina. Reply ta tura mai, sai ka zo, ina nan ina jiran ka, I love you. Ta tura, tana turawa ta tuntsire da dariya. Ai kuwa jiki na rawa ya kira ta kai tsaye, a lokacin yana zaune da matar shi, ya miƙe ya fito don kawai ya ji muryarta. Ai kuwa jiki yana rawa ya kira ta, ɗauka ta yi tare da sallama. Wa alaikum salam gimbiya, kin rikita ni ga baki ɗaya. Na matsu na ganki. Please ki leko ko sau ɗaya ne in tozali da kyakkyawar fuskar ki ko zan ji daɗi. Wata irin dariya ta mai tafiya da ruhi ta ce kar ka damu, zaka ganni. Sai ma ka gaji da ganina. Allah kar ya nufe ni da gajiya da ganin ki gimbiyata. Sai an jima, yanzu ina busy ne. Okay, bye gimbiyata. Ta katse wayar tare da tunawa da bakar fuskar shi. Ta ce Allah ya tsare ni. Karfe 8 na daren ranar ya sha wanka tare da nufo ƙofar gidan nasu ya kira ta a waya.
Tana zaune suna hira da Anti Maryam, ta ce, "Ina zuwa anti, na yi bako." Zaro ido ta yi waje. "Yaushe kika fara kula samari, Yasmin?" "Kai anti, ban isa ba ne, shekaru na fa 19, ina cikin shekara ta 20, na kusa cika ta." "Na ji, ki je ki da ki faɗa min waye." "Okay," ta faɗa, sai da ta koma ciki ta ƙara gyara fuskarta tare da fesa turare mai sassanyen kamshi, sannan ta yafo mayafi akan doguwar rigar jikinta. Ta yi matuƙar yin kyau kamar ka sace ta ka gudu. Ta fito cikin taku daidai. Yana hango fitowar ta ya kashe ta da ido kamar ya haɗiye ta. Bebin ta yi mugun tafiya da tunanin shi da kuma ruhin shi. "Barka da fitowa, gimbiyar Umar." Murmushi ta yi ita ma tare da cewa, "Barka da dare." Namiji munafiki, sai da ya kalli ƙofar gidan sannan ya ce, "Mu dan matsa can, nan haske yayi wa, bana son sa ido." Ba tare da ta damu ba suka matsa dan gaba kaɗan, wanda tana hango harabar gidan na oga kwata-kwata. Kuma idan ba ƙarya idanuwan ta ke mata ba, tana hango mutum ta saman benen ta waje wurin da aka yi domin shan iska. Kuma idan mutum na wurin yana iya hango duk abubuwan da ke faruwa a kusa. Sharewa ce kawai suka fara zuba hira, kasancewarta mai son zance. Tun ta saki jiki da shi har tana dariya. Hasken wayar shi ne ya haska fuskarta. "Gimbiya, ina fatan ba wanda ya riga ni ko?" "A ni ba da saurayi, ban da lokacin kowa," ta faɗa. "Kai, amma ni mai sa'a ne ashe." Gyara tsayuwar shi ya tare da ɗan riko gefen mayafinta. "Baby, kin faɗi sosai, Allah ya miki kira mai kyau. Shi yasa ga baki ɗaya kika tafi da imani na." An zo wajen, ta faɗa tare da ƙoƙarin janye mayafinta, amma da yake ɗan duniya ne tuni ya riƙe hannunta ta mau. Wani irin laushi ya ji a hannunsa kamar na jarirai. Ya wani lumshe idanuwansa yana, "Wow gimbiya, hannunki yake da irin wannan laushi haka?" Fusge hannunta ta cikin fushi tare da matsa kaɗan. "Ba na son irin haka fa, shi yasa nake kula samarin yanzun nan. Kai ma hakan za mu yi da kai to za mu ɓata. Ni ba na son irin haka." "Kai gimbiya, sai ka ce renon ƙauye, ke da nake ganin ki a waye ba irin wannan wayewar ba." "Gaskiya to ni ba irin wannan wayewar da kake nufi ba, don haka sai da safe." Ta juya cike da takaicin riƙe mata hannun da ya dan iska, gobe zan cika aiki na in watsar da kai. Kiranta yake ta yi amma ko juyowa ba ta yi ba, ta shigewar ta gida. Muhammad kuwa tun lokacin da ya haka fuskar ta ya ga irin dariyar da take, ya ji zuciyar shi ta yi mai baki, ya miƙe tare da dunkule hannun shi kamar zai dake mutum. Ganin ya riƙo hannunta ai tuni ya wuce cikin gidan, dan ji yayi jinin shi yana shirin hawa. Daga ƙarshe wurin motsa jikin shi ya nufa, ya fara ɗaga wani dandayon ƙarfe wanda ko da za a haɗa mutum 10 ba za su iya ɗaga shi ba. Sai da ya haɗa gumi kamar wanda ya fito daga filin daga, ya miƙe tare da ɗaukar ruwa mai sanyi ya sheƙa wa kanshi. Towel ya ɗauka ya fara tsane jikin shi da ke tsiyayar da ruwa. Ya wurga a zafafe ya nufi banɗaki ya sakarwa kanshi shawa ba tare da ya cire wandon da ke jikin shi ba. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo a tsakiyar ruwan kafin ya fito ɗaure da tawul ya faɗa gado. Bai taɓa tsintar zuciyar shi da irin wannan abun ba. To yau me ke damun shi? Ya rasa me yasa shi jin yanayin da yake ciki, ko dan sun yi faɗa ne da Zubi. Rintsa idon shi ya gamta da dunkule hannayen shi yana mai da numfashi mai zafi, ji yake kan shi na juyawa. Jin an kwanta a bayan shi ya saurin zabura ya juyo domin ganin wace shegiyar ce ta isa tare ta shigo mai gida ba tare da ya kira ta ba. A kuma wannan yanayin kuma har cikin ɗakin shi. Ganin fuskar Zubi ya sa ya ɗan ji sanyi ya mai da wukar faɗan. Komawa jikin shi ta yi tare da samun kuka. "Me yasa zaka hura na haka, Muhammad? Ka san ina matuƙar ƙaunar ka, me yasa zaka yi min haka? Na tambayi Ahmad ya ce min ƙanwar shi ce ba matarka ba ce. Ya haƙuri da abin da ne maka." Ajiyar zuciya ya sauke tare da cire ta a jikin shi ya ce, "Ya isa haka. Kin san bana son raini ko?" Riƙo hannun shi ta yi masu burge ta saboda jijiyoyi yanda suka mummurɗe a hannun shi. Kallon shi take yi da wani iri kamar hoto domin ba haka yake ba, ya canja. "Me ke damun ka, Muhammad dina? Wa ya taɓa ka, wa ya ɓata maka rai? Na san Muhammad ɗin Zubaida ba haka yake ba. Me yasa ka canja?" "Ni ba wani canji, ke yake ganin haka." "Okay, ya isa. Ni dai haƙuri na zo bayarwa, don haka ya kamata Je kai wanka ka fito mai shahira, ka san na yi missing ɗinka, ta faɗa tana ɗage mai gira. Saurin tsayar da ita ya ce, "No, ki koma gida, bana buƙatar komai, hutu nake so yau, please, sai mun haɗu kawai." Sanin halinsa ya sa ta ja ta tsaya, sai kuma ta ɗauki makullin motar ta fita kafin ya ƙara hawa. Rintsa idanuwan shi ya gam, ya rasa me ke damun shi. Shi me yake damun sa ne a yau? Ji yake kamar ya je ya dawo da Zubi. Amma ina, ya san in ya dawo da ita ba za ta bar shi haka ba, shi kuma baya son wannan harka. Wa haka duk matan suke? To shi me zai sa ma ya yi auren? Me ya daɗin auren? Shi dai ko mace 10 yake so a rana zai iya samu. Amma bai san wani harka ta daɗin aure da ake cewa ba. Bai san su ba. Ko mace ya taɓa baya jin komai. Haka ya ta tunani har ya watsar kawai ya yi kwanciyarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.